Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating din wani karamin project ne. So shi ma wannan karamin project din mun creating din shi ne domin ka fahimci while loop. Za kuma mu yi amfani da false, za mu kuma mu yi amfani da true, za kuma mu yi amfani da break, za kuma mu yi amfani da if statement. So waɗannan abubuwan mun creating din wannan karamin project din ne domin ka fahimce su yanda ya kamata. Very good. So kamar yadda kake gani, wannan karamin project din, mu yi assuming cewa wannan wani application ne muka yi creating domin store din mu. Let's say muna da wani store na sai da kaya. So wanda a ce a cikin store din nan muna sai da abubuwa da dama. So domin kan mu yi confusing, kawai sai na sa iya abubuwa guda hudu. So kamar yadda kake gani, kawai mun sa milk, sai muka sa sugar, sai muka sa bread, sai muka sa butter. Very good. So let's say waɗannan su ne list ɗin abubuwan da suke cikin wannan store ɗin namu. Very good. So mun sa abubuwa guda hudu. So zaka iya sa abubuwa da dama. So wannan dai na bada karamin misali ne domin ka fahimta. Very good. So sai kamar yadda kake gani, sai muka zo muka yi creating ɗin variable. Very good. So wannan variable ɗin sai muka sa mai items. Me yasa muka sa mai items? Saboda na yi ma bayani, na ce maka duk lokacin da ka tashi creating ɗin variable, variable ɗin ka ya zamanto mai ma'ana. So kana ganin wannan variable ɗin namu, ka san ya describing ɗin abin da muke so mu aje a cikin shi. Very good. Sai muka yi amfani da curly brace, square bracket wannan kenan. So idan baka in ka refreshing memory ka, in ka tuna lecture mu ta wannan data types, shi ma zaka tuna ana amfani da square bracket ne wajen creating din list. Very good. So mun yi amfani da square bracket, sai muka yi creating din list. A cikin list din mu sai muka yi creating din abubuwa guda hudu. Sai muka sa ɗaya milk, sai muka sa sugar, sai muka sa bread, sai muka sa butter. Very good. So idan ka duba wannan list din namu gaba ɗaya, za ka ga string ne. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka zo muka ƙara creating din wani variable din. So wannan shi ma variable ne, sai muka sa mai search. Very good. So shi ma ga wannan variable din namu ya zama to mai ma'ana. Sai muka zo muka ce equal to input. Kana ganin input, ka san cewa za mu karɓi bayanan user kenan. Sai muka ce me kake son nema, wanda na ce maka input yana returning din string ne. Very good. So kamar da kake gani, sai muka zo muka yi amfani da dot lower. Very good. So na san za ka yi confusing a nan gurin, za ka ce me wannan dot lower din yake amfanin wannan dot lower din? Very good. So a nan gurin amfanin wannan dot lower din, duk lokacin misali da user ya zo, muka ce search din nan equal to input. So duk lokacin da user ya zo, me muka ya programming din mu ya tambaye shi, let's say ina neman milk, sai na zo wajen rubuta milk, sai na zo na sa milk da babban baki. So wannan dot lower din zai mai da shi ƙananan baki, programming ɗinmu ba zai crashing ba. Amma idan da ba mu sa wannan dot lower din ba, muka rubuta milk da babban baki, so programming ɗinmu zai duba ya ga kalmar da ta dace, ta yi daidai da wannan milk ɗin da babban baki. So idan bai samu ba, kawai zai nuna mana ba a samu wannan milk ɗin ba. Very good. So amfanin wannan dot lower ɗin kenan. Duk lokacin da ka zo kai rubutu a cikin, ka rubuta me kake nema ɗin nan, so idan da babban baki ka rubuta, ko ma dai da me ka rubuta, let's say a ce misali ka fara da babban baki, ka sa ƙaramin baki, ka ƙara babban baki ka sa, in dai ma'anar ta fito sugar ne, abin ya daidai da abin da yake cikin list ɗinmu, so wannan dot lower ɗin zai handling ɗin shi, mai da shi ƙananan baki gaba ɗaya, sai ya ajiye shi, sannan ya tafi neman abin da ya daidai da wannan sunan. Very good. So wannan dot lower ɗin kenan. Very good. Sai muka zo muka ƙara creating ɗin wani variable ɗin. So wannan i ɗin shi ma variable ne kamar yadda kake gani. Sai muka ce equal to me? Equal to zero. Very good. So wannan i equal to zero din variable ne muka yi amfani da shi, wanda za mu yi amfani da shi a nan gaba. Yana nufin a fara daga index zero. Very good. Ma'ana a fara dubawa daga abin da ya shafi ɗaya kenan. Wanda na faɗa maka, Python programming yana amfani, yana fara irga ne daga 0, ɗaya, biyu, uku har zuwa ƙarshe. Very good. So wannan i equal to zero din yana nufin a fara dubawa daga ɗaya. Very good. Sai muka zo muka ƙara creating din wani variable din, wanda shi ma nan gaba za mu yi amfani da shi. Shine muka ce mai found equal to, sai muka ce mai false. Very good. So wannan found equal to false din yana nufin abin da ake nema yanzu ba a samu ba, amma za a tafi a duba, idan an samu sai a baka amsa nan gaba kenan. Very good. Sai muka zo muna creating din waɗancan variable din guda uku. Sai muka zo muka yi amfani da me? Muka yi amfani kamar yadda kake gani da while loop. Za mu yi creating din me? Za mu yi creating din condition. Very good. Sai muka zo sai muka ce i. Very good. So wannan i din kenan, wannan da muka aji zero din, i less than I, yes, i less than len. Sai muka ƙara amfani, idan kai refreshing din memory ka, zaka san wannan len din tana Ƙayyade ko kuma ta lissafa abin da yake cikin abin da aka sa mata a gabanta kenan. Wanda wannan link ɗin, idan ka lura, wannan open and close parenthesis ɗin nata ne. Very good. Sai aka saka wannan item ɗin a cikinta. Kaga kenan wannan link ɗin za ta yi control ɗin item ɗin nan. Very good. So menene item? Item shine variable ɗin nan namu, gashi nan, wanda muka aje, muka yi list ɗin milk, sugar, bread, butter. Let's say waɗannan su ne list ɗin abin da muke da su, kamar yadda na bada misali a cikin store ɗin mu kenan. Very good. So while I less than len items. Very good. So a nan gurin wannan while din zai duba, misali zai tafi ya duba, ya dinga dubawa tun daga index 1, 0 kenan, index 2, index 3, har zuwa index 4 kenan. Wanda idan ka duba za ga muna da 0, 1, 2, 3 kenan. Za ga list ɗin namu guda huɗu ne, amma a ka'idar irga idan ka duba za ga guda uku ne. Saboda me? Saboda muna da milk 0 kenan, muna da sugar 1, muna da bread 2, muna da butter 3 kenan. Very good. So len while I less than len items. Very good. So wannan shi kuma shine zai handling din irga abubuwan, ya dinga dubawa, yana tafiya, yana tafiya, yana dubawa. Very good. So wannan condition kenan, sai muka creating din shi, sai muka sa colon ɗin nan. Very good. So muna sa wannan colon din, zai bar mana indentation, wannan space din kenan. Ma'ana code din gaba da zai zo mallakin wannan while loop din ne. Ma'ana mun creating din condition, zamu ba condition din aiki. Very good. Sai muka ce if, sai muka yi amfani da if statement kenan. Very good. Sai muka ce if item, kamar yadda kake gani, wannan item, idan wannan item din, wannan variable din wannan kenan, sai muka ce dot lower ɗin nan, shi ma duk abin da aka rubuta kenan ya mai da shi ƙananan baki kenan. Wancan muka yi ƙara amfani da dot lower ɗin nan, double equal to search. Wannan double equal to search din kamar a ce yayi daidai da idan abin da ake nema, misali, let's say, bari da rage abubuwan nan. Very good. So kamar yadda kake gani a nan gurin, idan if item, wannan item din kenan, wannan kenan variable din, idan item ya yi daidai da search, ma'ana idan abin da an samu wani abu a cikin wannan item ɗin ya yi daidai da abin da user ya sa, ko kuma mu masu system wannan ɗin mun abin da muke rubuta a cikin system ɗin ya yi daidai da abin da ke cikin wannan search ɗin, abin da muka rubuta kenan. Very good. Sai ya ce mana, sai shi ma wannan kaga sai muka sa colon, sai muka ce found equal to true. Very good. So kenan an samu. So wannan amfanin break ɗin nan kenan. In dai wannan found equal to true, so breaking, a yi terminating din programming din kenan, programming din ya tsaya daga nan gurin, kai ya ƙara gaba. Very good. So a nan gurin ina so kai refresh. In kai refreshing din memory ka, idan ka tuna ɗan lakcocin mu, in dai kana bin lakcocin mu ɗaya bayan ɗaya, zaka ga wannan gashi nan, wannan i din plus equal to 1. Very good. In kai refreshing memory ka, zaka ga na tuna ce maka wannan i din daidai yake da wannan. Duk wancan lissafin da aka zo aka yi a nan guraren, a nan duk wancan lissafin da aka yi tun daga nan gurin, wannan condition din, while loop din na condition din ba zai fara aiki ba. Dole sai mun zo mun yi wannan, mun zo, sorry, sai mun zo kamar yadda kake gani a nan gurin, sai mun zo mun ce, sorry, sai mun zo mun ce din nan kamar yadda kake gani, sai mun zo mun ce i plus equal to 1. Very good. Sabida me? Sabida wannan shine na faɗa maka, in ka refresh din memory ka, daidai yake kamar ka ce i equal to i plus 1. Very good. So anan sai da muka yi wannan, sannan programming din mu ya san cewa nan gurin ya fara daga wannan i din mun bata darajar ɗaya kenan. Very good. Ma'ana maimakon ya fara daga babu, to ya fara daga ɗaya. Very good. Sabida irgan namu zai fi ma'ana idan ya fara daga ɗaya, wannan index 0 din ya dawo 1. Shine wannan i plus equal to 1 din. So index 0 ɗin nan da zai tafi nema daga index 0, index 2, to index 1 din mun mai da ma'anarsa, mun mai da wannan ɗinsa ya koma ɗaya kenan. So shine muka ce i plus equal to 1 din, to wancan 0 din ya koma ɗaya kenan. Zai fara domin ya ma'ana 1 milk kenan, sugar 2, bread 3 kenan, and then butter 4. Maimakon ya ce 0, sai kuma ya ce sugar wannan 1 ɗin nan, sannan kuma bread shi kuma 2, and then wannan butter ɗin nan 3. Very good. So da muka ce i plus equal to 1 ɗin nan, shi kuma zai fara daga 0 kenan. Wannan maimakon wannan ya mai da shi ya tsaya a matsayin 0, to zai tsaya a matsayin, zai fara daga ɗaya ne, zai zama index 0 zai zo dawo index 1. Very good. Ina fatan ka fahimta. Very good. So i plus equal to 1 daidai yake kamar ka ce misali i equal to i plus 1. Very good. So sai muka zo muka ce if found, kamar yadda kake gani, sai muka yi amfani da if statement. If found, menene found?
If found, wannan found din kenan, wannan da muka ce equal to. So a nan gurin idan kai refresh din memory ka, idan ka tsaya ka duba, za ka ga mun yi amfani da found guda biyu. Nan muka ce found equal to true, break. Idan found true ne, an samu kenan, true, a yi breaking, a yi terminating. And then nan gurin idan ka duba shi kuma, za ga condition ɗin farko ya ce mu found equal to false. Wannan yana nufin ba a samu ba, za a duba kenan. So idan aka taho, aka taho, aka taho, aka ce found, an samu kenan, an samu search, abinda aka rubuta a cikin wannan search din an same shi a cikin item din nan, so ya zama true kenan. Very good. So sai ya zo ya ce mana breaking, sai a yi printing din shi. Very good. So aka ce if found. So if found din nan, kaga shi ma mun creating din wani sabon condition ne, if found. So kaga shi ma condition ne, yana buƙatar bayani kenan. Idan an samu, so an da samu, me zai faru? Very good. Sai muka zo muka ce print, wanda zai bar maka wannan indentation din automatic. Sai muka ce print, sai muka ƙara amfani da formatted string. Very good. So yana da kyau ka dinga bibiyar lecture na namu ɗaya bayan ɗaya, saboda shi Python programming, idan ka kana kallon gaba baka kalli baya ba, so kamar ana tafiya ba tare da kai bane, saboda akwai abubuwa da dama wanda za a dinga bayani wanda ba lalle ka fahimce su ba. So kaga yanzu kamar wannan formatted string din, na riga da ne bayanin sa, ba sai na dawo baya ina bayanin sa ba. Duk wanda yake bibiyan mutum daga farko ya san menene formatted string. Very good. So sai muka yi amfani da formatted string a nan gurin f din nan, sai muka sa an samu. Very good. So me aka samu? Sai muka kira wannan variable din namu na search. Gashi nan gurin wannan variable din namu, bari mu dan rage waɗannan abubuwan. Very good. So wannan variable din namu na search gashi, sai muka yi amfani da formatted string kamar yadda kake gani, sai muka ce an samu, sai muka yi amfani da curly braces bracket. Wannan dama in kai amfani da formatted string, ka san cewa za ka yi amfani da curly braces bracket ne wajen kiran variable din da kake so ka yi amfani da shi. Za a rubuta, kaga kenan, sai muka ce an samu. Me aka samu? Search, abinda aka rubuta kenan a nan gurin. Very good. Wancan variable din namu da muka anshi user input kenan. Very good. So an samu, sai aka ce me aka samu? Aka ce jerin kaya. Very good. So a nan gun search din nan, shi a daidai gurin zai rubuta abin da aka rubuta ne aka samu din. Very good. Sai muka ce else, idan kuma wancan condition din bai faru ba. Very good. So idan ka duba, za ga Python programming kamar Turanci ne. Else, idan wancan bai faru ba, shi ma gashi nan condition ne. Sai muka sa colon, sai ban maka wannan indentation din. Wannan indentation din, abin da yasa nake yawan faɗa shi, yana da matuƙar amfani. Idan baka ba wannan indentation din ba, idan bai ban maka wannan indentation din automatic ba, ka kai ka sa ka danna tab da kanka, saboda in baka ba wannan indentation din ba, ba zai ba programming din. Zaka ga kana ta yi ne, sai ka rasa me yasa programming din ka baya aiki. Very good. So sai muka ce else print, shi ma sai muka yi amfani da formatted string f din nan. Sai ana amfani da f ne, prefix with f wajen creating din formatted string. Very good. Sai muka sa ba a samu ba. Me ba a samu ba? Abu search din, wancan dai variable din, abin da aka rubuta a cikin nan gurin, me kake son samu din. Very good. So me kake nema kai, sorry. So sai muka rubuta ba a samu ba, sai muka yi amfani da formatted string, muka sa curly braces brackets, muka sa search, wancan variable din namu ne na search muka kira, sai muka ce ba a jerin kaya. Very good. So kamar yadda kake gani, so bari mu running din shi mu gani me zai bamu a terminal. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal, sai ya ce mana me kake nema. So let's say a ce misali wani customer ne ya zo yana neman wani abu. So a cikin list din mu, so za mu duba a cikin system din mu mu ga kayan da muke da shi da kuma kayan da ya rage mana da kuma kayan da ya ƙare. Very good. So let's say a ce yana son sugar ne, sorry, sai mu ce misali sugar, kamar yadda kake gani. Very good. So sai ya rubuta mana kamar yadda kake gani, gashi nan, sai ya ce mana an samu sugar a jerin kaya. Very good. So let's say a ce misali, kamar yadda kake gani, bari mu ƙara running. Very good. Gashi nan. So let's say mu ce misali salt. To kaga bamu da salt a cikin jerin kayan mu. Very good. So muna sa salt, ma'ana mu kaddara gishiri ne ba mu da shi, ya ƙare. Very good. Sai ya ce mana ba a samu salt ba, salt kai, sorry, a jerin kaya. Very good. So wannan mun creating din wannan ƙaramin project din ne domin ka fahimci, ka ƙara fahimtar while loop, yanda ake creating ɗin condition, sannan ake amfani da If statement da kuma break ɗin nan. Very good. Sannan abu mai muhimmanci shi ma yanda ake amfani da formatted string. Very good. Wanda na baka misali shine ka ɗauka wannan, let's say wani store ɗinmu ne, muna da list ɗin kaya wanda za mu yi list ɗin kayan mu idan mun so. So ta system ɗinmu kawai za mu fahimci abin mu da ya ƙare da kuma abubuwan da muke da su. So na wannan na limiting ɗin abun ne, na sa abubuwa huɗu domin abubuwan kar su yi confusing. Very good. So idan kai tashi creating ɗin abun ka, za ka iya sa duk adadin abubuwan da kake da so da shi kake so ka sa kenan. Very good. So wannan kenan a taƙaice. Daga ƙarshe dai kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel ɗinmu, kai searching ɗin Arewa S1, kai following ɗinmu. Sai mun haɗe a Arewa S1.